Malam Bala Memorial Foundation sun gabatar da tallafin ba da magunguna ga marasa lafiya daban-daban da suka haɗa da masu ciwon malaria, typhoid, hawan jini, ciwon suga da sauransu a fadar Mai Martaba Sarkin Katsinan Gusau a ranakun Asabar da Lahadi, a ƙarƙashin jagorancin Dr. Mujtaba Bala. Bayan buɗe taro da addu'a, an gayyato Dr. Mujtaba Bala don jin maƙasudin bayar da wannan tallafi ga wa'annan bayin Allah.
Sunana Dr. Mujtaba Bala, ƙwararre akan fannin baki, hiɗa ta baki da kuma fuska na jami'ar koyarwa ta Usman Danfodiyo University da take Sokoto. So wannan foundation na assasa shi ne saboda sadakatu jariya zuwa ga mahaifana biyu da suka rasu cikin shekaran da ta gabata. So na ɗan tsaya na yi tunani kan ni matsayina na ma'aikacin lafiya, wani ƙarin tallafi ne zan iya taimaka ma al'umma da shi, kasancewar ba siyasa ba ce kuma ba abin da za mu iya ba da kuɗi ba ne. Sai na yi tunani, na zauna da likitoci 'yan uwana, muka yi shawara, muka ce to bari mu fito da wannan foundation ɗin wanda muka sa ma suna Malam Bala and Khadija Foundation, da shi mahaifi da kuma mahaifiya. So ta hanyar shi ne muka ce to bari mu fara da ainihin ba da wannan tallafi na magunguna, wanda mukan diba masu matsaloli daban-daban, masu matsalolin ciwon haƙora, ciwon kunne, ciwon ido, hawan jini, suga, ulcer da dai sauran duk wasu ciwarwata da suke addaban mutane. So gaskiya shi ne ainihin tunaninmu a kan wannan, kan idan muka yi, Allah ya kai ladan zuwa ga mahaifa da suka rasu da kuma mahaifan ma duk wani wanda ya taimaka a cikin wannan shiri. Ba wai wani tallafi ne muka samu wani wuri ba, daga cikin albashi ne na yi tunanin duk wata zan cire wani abu in ajiye. So haka na yi har na ɗan tara wasu 'yan kuɗaɗe wanda na ce to bari in fara da su. So ana cikin haka, bayan mun zo mun yi lissafin kamar abin da za mu kashe, kuɗin ba su isa ba gaskiya, amma da taimakon Allah da abokani, kamar ban taɓa manta da Dr. Sanusi Abubakar Mayana, wanda yake ɗa ne a wannan masarauta, wanda shi ne ma asalin wanda ya ce bari ya kawo mu nan. Ya yi ƙoƙari sosai, ya sa kuɗin shi shi ma sosai domin ganin cewa wannan abu ya ɗaure. So gaskiya babu wani dai source na kuɗi, kawai mu ni ne kawai na yi tunanin cikin salary, sai kuma abokani da suke taimakawa. Amma muna hoping nan gaba kila idan wasu masu son taimaka ma al'umma suka gani, suka ga abin ya ƙayatar da su, kila za su iya taimaka. Yes, wato daga cikin manufofin wannan tallafi da muka assasa, shi sadakatu jariya ce. So bai yiwuwa mu ce ai 'yan anguwanmu kawai za mu yi ma ko kuma 'yan garinmu. Illa dai ka san shi karin magana akan ce, to ban san yadda zan ce bari, amma dai na ga ya dace mu fara da anguwa, yankin anguwa su ƙaru, sannan kamin mu buɗa shi zuwa wasu anguwanni da ma wasu garuruwa baki ɗaya. So shine gaskiya. Insha Allah kowace rashin lafiya aka duba akwai magani. Sannan additionally ma mun samu, mun siyo toothpaste da brushes, wanda yake mukan ɗan lura da yara wanda ba sa yin brush saboda halin yanayin rashin kuɗin siya na makilin, ko kuma kila ba a ma saba ba. Don mun yi fira da wani yaro wanda muka ba brush da makilin, ya ce shi bai taɓa yi ba, amma dai yanzu gaskiya ya samu. To daga nan ma in ya ƙare zai sanya da za a iya samu ya ci gaba. To shi ne ni dai kira na gaskiya, ya kamata duk wani wanda yake da wata dama ta taimaka ma al'umma, saboda wannan yanayi da muke ciki, ya kamata in Allah ya ruha maka asiri ka nuna mishi ka gode ta hanyar taimaka ma wasu, su ma ka ruha musu asiri. Sannan daga cikin wani tunani da muke da shi har yanzu akan wannan foundation din shine mukan so mu yi identifying din waɗanda iyayensu suka rasu, marayu, amma na gida, ba na wanda suke, don kaga marayu wanda suke gwamnati ta killace su suna samun tallafi sosai daga gwamnati, daga mutane da dama. So amma namu tunanin sai ya bangara, akwai wasu wanda iyayensu suka rasu kuma suna cikin gidaje sosai, wanda za ka ga yaro ko makaranta bai zuwa. So muna tunanin insha Allahu cikin wannan tallafi za mu yi extending din shi zuwa taimaka ma irin wannan marayun ta hanyar makaranta, ka gane. Sannan muna da sha'awar Za mu riƙa organizing din wasu competitions kamar quiz competitions ga makarantu wanda za su taimaka wurin ci gaban ilimi shi ma, apart from ainihin lafiya ita kanta.
Dr. Jamilu Ciroma shi ma ya tofa albarkacin bakin shi.
Sunana Dr. Jamil Ciroma. Makasudin wannan foundation shine abokinmu da Allah ya yi wa mahaifiyan shi da mahaifin shi rasuwa, sai muka zauna muka tattauna saboda tunanin menene zai dinga yi wanda lada za ta kai masu a makwancinsu. Sai ya ga ya kamata mu ƙirƙiro da wannan foundation wanda za a ringa tallafi ga maji da kuma tsofaffi. To shine makasudin abin da ya sa muka kirkiro da wannan foundation. E to, jiya kaga mun duba mutum zai kai 250 zuwa 300 jiya, mata, yara kuma yana ga mun duba kusan mutum 170 da 80 haka. So yau kuma yana ga kuna jin ma yadda muke kiran sunaye wanda suka zo. In ka zo za a ɗauki namban ka da sunanka, za a ringa kira a hankali a hankali. So koyau mun yi covering kusan 250. Duk abin da zai yi na shawara ko wani abu, mahaifiyana yake tuntuɓa. So kaga zan ce ya zama ɗan uwa, ba ma in ce aboki ba. So yana cikin shi ma tafiyan cikin gidan masarautan, alhamdulillah. Kuma gwargwado ba wannan kaɗai ba, muna da wasu, in ce maka foundation zai kai ɗaya, biyu, uku wanda muke tallafin, wanda wasu ba sai an sani ba. In ce maka ana watsa social media ko ana watsawa ko muna kiran wasu, wannan ana yin shi ne sadaka saboda Allah da Annabi. So kuma su 'yan galadimomi koyaushe su ma mukan ɗan zauna da su, muke gwada musu muhimmancin haka, saboda nan gidan yana kula da talakawan jihar Zamfara, kuma in ce maka Gusau. So duk wani abu da za a bayan na tallafi ko na shawara, mun gani tun daga iyayenmu da kuma yannanmu da suke ba mu, ko in ce maka suke koya muna na me ya kamata mu yi wanda za mu kawo ci gaban al'umma. Fatanmu shine gwargwado, ka san abu ne wanda aka ce maka ya danganta daga yanayin samunka. Cikin shi wannan bawan Allah, cikin daga salarin shi ne yake iba wani abu yake tarawa. Haka mu ma da muke tare da shi, ciki ne muke iba muke dan tarawa ko muke ba da gudunmuwa duk wata, wanda za mu ga cewa aƙalla mutum 100 zuwa 1000 za mu iya ba da wata gudunmuwa wanda zai taimaki rayuwarsu. So duk da haka kuma ina kira da 'yan uwa ko abokanan arziki da koyaushe muna masu maraba shigowa cikin wannan ƙungiya na tallafi, magana mai kyau ko aljihunka ko ƙarfinka. Muna koyaushe muna jiraye muke da wasu su kira mu a wurin gudunmuwa ko taimako ko tallafi na harkar lafiya. Insha Allahu za mu iya ƙoƙarinmu, insha Allahu.
Daga bisani mun ji ta bakin waɗanda suka amfana da tallafin.
To Allah shi ƙara mai girma, Allah ya ƙara mai ɗaukaka, albarka Annabi da Ƙur'ani. Mun gode ƙwarai.
Mun gode ƙwarai, Allah saka da alheri. Allah ya biya sa.
Kuma shi wanda ya tallafa ga Allah shi mai ƙara mai albarka. In Allah sa mu dace.
Ubangiji wanda duk adda wanga sanadi, Allah shi mashi albarka. Ubangiji Allah shi maimaita mana rahama. Allah ka sa an yi cikin sa'a.
Ke Allah shi musu albarka, Allah shi taimake su ga aikinsu.
Allah saka da alheri. Na gode.
Ba abin da ya ƙara bani sha'awa ga abin cewa wani bawan Allah ne ya turo wannan aiki domin ya zama waƙafi ga uwayen shi maza da mata, domin mahihicin alhairi ka haihi bayan ka tafi yana masu ayyukan alhairi, addu'a, ayyuka sadaukar zuwa ga mahaifansa. To mun ji daɗin wannan, kuma ya turo a masarautar Gusau domin shi ma ya ba ta tashi gudunmawa a wannan masarauta mai albarka. Ito an bani, an auna jini na, an ga dai normal nake, sai dai dan ba ka rasa dan zazzaɓi haka, dan zahin jiki, an ka dan ban magungunan da zan zanki amfani da su sha uku ga yini. To kuma sai sun ka diba haƙorana, sun ka ce, "Baba, ina cin goro?" Ni ce ina cin goro. Sun ka ce to za a wanke min haƙorana. To An wanke haƙoran don ko ƙarin haƙora na yanzu da ha gani ga su, to abun da na je gida za su gane cewa lalle na yi karo da likitocin haƙura. Alhamdulillah. Alhamdulillah, da shi dai wanda kama da duk asasan waɗan wanga bawan Allah, wato uwaye ne su da na haihi abin albarka wanda ya zam bai manta da su ba, domin an ce mahihicin mutum ga hadisi ya ce iza mata Ibnu adama in kada amalihi, idan dan adam ya mutu dukkan ayyuka ne sun ƙare, illa bi salasar ilmu yantafa'u aw waladin salih aw sadaqatul jariya. Idan ɗan adam ya mutu to dukkan ayyuka ne sun ƙare sai abu uku: sadaqatul jariya wanda ya yi, ya gina masallaci ko ya gina rijiya ko ya yi wani abu wanda ya amfani wanda ko bayan rayuwa ta za a yi amfani da abin, ko ilimi da ya bayar wanda addini ne za a yi amfani da shi ko ya mutu kuma za a yi amfani da abin nan kuma Allah zai ba shi ladan abin. Sai ɗaya na ƙwarai kamar wannan wanda ya yi wannan abu ya ce kuma ya sadaukantar da lada zuwa ga mahaifansa. Kaga wannan abu alheri ne, sai dai mu ce Allah ya saka mai da alheri. Sai ɗaya na ƙwarai kamar wannan wanda ya yi wannan abu ya ce kuma ya sadaukantar da lada zuwa ga mahaifansa. Kaga wannan abu alheri ne, sai dai mu ce Allah ya saka mai da alheri.
Shi ma Dr. Shu'aibu Zax ya yi nashi tsokaci tare da sauran likitocin da suka samu halartar wannan gagarumin buki.
Sunana Zakariya Shu'aibu, amma an fi sani na da Zax Baballe. Wannan foundation matsayi na kusan in ce ginshiki ne, ina ɗaya daga cikin ginshikan wannan foundation saboda mun yi shi ne ga uwayenmu da suka riga mu gidan gaskiya. So mun yi wannan foundation ne saboda tunatarwa ko kuma tunowa da uwayenmu da suka riga mu gidan gaskiya. Wato a gaskiyan al'amari shine so da yawa mun daɗe muna kallon ko kuma muna ji yanda ake gudanar da harkan foundation ta ɓangarori daban-daban da ma'anoni daban-daban. To sai muka fahimci waɗansu mafi akasari suna yi ne kaman saboda kaman kasuwanci suka mayar da abin. Mutum zai zo ya yi abu ya ce ga foundation ɗin da ya yi, ya zo ya tara mutane na jabu, ya tara su, ya tara abubuwan da zai ba su, in aka gama ɗaukan shi a media ya kore su, ya mayar da abubuwan inda ya mafi akasari ma kaman bashi ma suke an so abin, ko kuma wannan wanda aka nuno na yau shi za a nuno shi bayan wata shekara, wannan kalan kayan su za a nuno su, ba canza su ake ba. So wannan abun ya daɗe yana mana, yana damun mu. Me yasa ba za a yi abu don Allah ba? Me yasa ba za a yi abin da zai taimaki al'umma ba da gaske? Manufa ta gaskiya, ka yi abin da idan mutum ƙwara 10 ka ba ma kuma ya zama na gaskiya, akalla ka cimma burinka kuma ka yi wani abin da Allah zai karɓi a manufarka, tunda dai dama ka hassasa shi ne saboda kyakkyawan manufa kuma ka yi dan shi. Ba mu buƙatan komai, ba mu buƙatan tallafi, mun yi ne dan Allah ya biya mu yani da mafificin alkhairi, sannan kuma ya kai ladan ga uwayenmu da suka riga mu gidan gaskiya. So sai muka yi abun, mun yi shi ne takanas ta Kano kawai don Allah, kuma muka karkatar da ma'ananmu ya bambanta da sauran yanda wa'insu suke yi. Saboda gaskiya wannan abin da muka yi dai ba mu nema gudunmawan kowa ba, ba wai dan mun fi ƙarfi ba, ba kuma wai dan in muka nema ba za a mana ba. A'a, mun yi shi ne dan wannan shine na farko mu gwada mu ga shin za mu iya. Kuma sannan idan ba wai ƙofa a buɗe take, ko da wani zai tallafa, ƙofa a buɗe take, amma mu ba za mu je ga wani mu ce mun shiga manufanmu muna buƙatan wani abu ba. Amma in akwai wanda yake da ra'ayi ya shiga cikin wannan ibadar, ƙofa a buɗe take, ko da yaushe in ya zo za mu zauna da shi kuma za mu gaya mishi tsare-tsaren mu. Ba harka ne ta siyasa ba, ba kuma wani abu ne nan dan wai wata manufa ko muna da wani abin da muke hangi ba daga gaba. Duk wanda aka diba hawan jini, ciwon shuga, me ake ce ma wannan ciwon, diabetes kenan ba, da sauran cututtuka da wanda suka shafi a gwada a baka magunguna, da ka zo aka gwada ka, alhamdulillah akwai likitoci ƙwararru da muka tanadar da kuma magunguna da za ka iya ganin su yanzu na kowace irin kalar rashin lafiya. Sannan ɓangaren haure da kunni da hanci da duk waɗannan ɓangarorin su ma akwai ƙwararrun likitoci, za a diba ka, in ya kama na a cire hauren ne za a cire nan take, kuma a baka magani wanda ya dace da kalan wannan abin da aka yi maka. In kuma wankewa ne Don akwai wanda ma bai taɓa sanin ana wanke hauro ba. So in aka zo muka ga akwai buƙatan a wanke, za a wanke nan take da sinadarai wanda aka tanadar dan haka, kuma ƙwararru ne za su yi aikin haɗi da kuma a baka irin makilin ko buroshi wanda ya dace da haurunka. To alhamdulillah, kiran da nake ga al'umma shine a koda yaushe duk abin da mutum zai yi kyautata manufarsa, niyya. Duk abin da mutum zai yi kyautata manufarsa kuma ya yi abin nan dan Allah. Kar ya kalli abin da zai samu ko abin da za a ce ko abin da duniya za ta kalla ta yi korafi a kai. A'a, ka yi shi dan Allah kuma ka yi dan manufarka na ladan ya kai ga uwayenka da suka riga ki dan gaskiya, da kuma kai ka samu kyakkyawan ƙarshe da kuma rayuwa mai inganci. So yana da kyau ko da yaushe duk abin da mutum zai ba wannan ba ko menene, kowace mu'amala za ka yi, ka tsarkake zuciyarka towards abin da za ka yi shi. Wannan shine kirana ga al'umma.
Sunana Muttaka Bala. Muna farin ciki ga wannan ƙungiya, ga wannan foundation da wannan al'umma yadda suka shirya wannan abin. Allah ya saka musu alkhairi.
Sunana Bilyaminu Ibrahim Gusau, Bilyaminu Dagaji Gusau. Eh to, abin da zan ce gaskiya, wannan ba ƙaramin alfanu ba ne, ba ƙaramin alkhairi ba ne. Dubo da shi wanda ya hazzaga wannan abu, abokina ne, tare muka yi karatu da shi a ƙasar Indiya. Shi ya karanci harkar likitanci da haƙura, ni kuma na karanci engineering na na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato ICT kenan. So amma duka mu mun je da niyyar karatun medicine ne, amma dubo da kowane ɓangare ana buƙatar shi muka so wannan shine muke kira corporate responsibility na kowa. Kuma ya yi kira gare mu mu abokansa, muka ga lalle wannan abu ne wanda ya kamata a yaba, kuma mu zo mu ba da tamu gudunmuwa gwargwadon hali domin a taimaka ma al'umma kuma a ga abin da ya kamata.
Sunana Khadija ‘Yan Bala, wadda aka fi sani da Ummi Bala. To, muna ma Allah godiya da ya nuna mana wannan rana, dama shine amfanin haihuwar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya mutu, dama abubuwa uku ne. Idan ya bar ilimi wanda ake amfana da shi, alhamdulillahi sun bar shi. ‘Ya'ya domin yi masu addu'a ko sadaka ko wani abu, alhamdulillahi shi ma an bar shi. Sai sadaka wadda take gudana waɗanda su suka yi kamin Allah ya anshi rayuwarsu, kuma alhamdulillahi.
Sunana Abdurrahman Dango. Wannan foundation mun jawo shi ne saboda marigaya da Allah ya marasuwa. Mun an sadaukar da lada gare su, kuma insha Allah time by time za a rinka yi. Akwai shirye-shiryen da muka fara yi, akwai na wata guda, akwai na wata 2, akwai kuma na wata 3, akwai kuma na bayan shekara.
Daga ƙarshe, wannan tallafi da ya gudana a masarautar Gusau, an ba da takardar shaida wato certificate ga ma'aikatan lafiya daban-daban waɗanda suka samu diba marasa lafiyan. Wannan tallafi dai yana matsayin waƙafi domin tunawa da mahaifan shi Malam Bala da Malama Khadija. Allah ya kai ladan a kushewansu, amin.